To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wane lokaci mukan kawo dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri kuma a kowane lokaci yau ma ni ne zan sake kasancewa tare da ku. To masu kallon mu ɓangaren kudu, arewa, gurmaɗa, barkanmu da safiya, safiya irin ta Asabar. To yau ina so ne in yi magana akan wato damben da ake ta cece-kuce, wasu su turo mana wato comment ta kafafenmu, wasu kuma su kira waya kai tsaye, wasu kuma su yi magana ta su yi mana voice over ta WhatsApp. Wannan batu kuma shine batun damben Autan Mamman da Garkuwan Cindo wanda an yi shi a jihar Kano sati 2 da ya gabata, sannan wannan satin ma an sake maimaita wannan dambe. To abin da mutane suke ta batu suke ta faɗa a nan shine ɓangarorin nan kuma duka guda uku, ɓangaren kudu, arewa, gurmaɗa. Suna batu ne akan wannan dambe na Autan Mamman ya kamata a ce an ɗan tsagaita shi. Ba a ce wai a daina damben gaba ɗaya ba, amma a ɗan ja musu lokaci saboda damben kamar yadda mutane suke faɗa, damben yana muni, wanda in Allah ya yarda a wannan kafa za mu gayyato shi Mamman Bashar Ɗanliti domin mu ɗan tattauna da shi akan wannan ƙorafe-ƙorafe na mutane. To batun da mutane suka fi yi dai shine batu na wato wannan dambe na Sarki Garkuwan Cindo da kuma shi Autan Mamman. Dambe ne wanda yana yin muni in aka yi shi, ana yin kare jini biri jini. Don haka mutane suke ta kiraye-kiraye domin a ɗan ɗaga ƙafa da wannan dambe, a ɗan tsagaita, ba wai a daina shi gaba ɗaya ba, a ɗan tsagaita wannan dambe domin kila in an ɗan ba su lokaci kowa ya huta, sannan sai a dawo a ci gaba da damben. To a wannan ƙorafe-ƙorafe na mutane ma na san za mu samu akwai wanda suka kira mu waya, za mu iya samun ko kiran waya ko da mutum ɗaya ne domin mu ji ra'ayinsa kuma mu ji daga wane ɓangare yake kafin za mu lalubo Mamman Bashar Ɗanliti a wannan zaure shi ma mu ji ra'ayinsa. To wannan dambe na Autan Mamman da Garkuwan Cindo, kafin in ba da damar kiran waya, dambe ne wanda ni a ra'ayina ita dambe gaba ɗayanta idan babu dabi to babu dambe. In aka ce babu ya zan kira dabi da Hausa ne, kamar gabar dambe, to babu dambe. A Najeriya yanzu gaba ɗaya kowa ya san cewa damben Autan Mamman da Garkuwan Cindo shine damben da ya fi kowanne dambe wato dabi, wato gabar dambe a Najeriya gaba ɗaya. Don haka damben inda a ce ni a ra'ayina ina ganin cewa ban ba da wasu ma kamar yadda suke faɗa suna cewa amma datsa damben gaba ɗaya, a datse shi gaba ɗaya, wato a haramta musu dambe saboda damben yana muni. To ni a ra'ayina gaskiya idan aka ce dambe babu dabi, babu gabar dambe, to babu dambe. Don haka ni ban goyi bayan a ce an hana wannan dambe ba, ni a ra'ayina kenan fa, a matsayina ni ma na mutum kuma a matsayina na ɗan jarida mai sharhi. Don haka ra'ayoyin mutane an samu mabambantan ra'ayoyin mutane inda wasu suke cewa a raba wannan dambe, wasu kuma suke kira a'a, a tsagaita shi a dogon lokaci kafin a ƙara saboda yanayin yanda ake damben ana yin kare jini biri jini, wasu kuma sukan ce ma a datse damben gaba ɗaya. To abin da nake so mutane su gane ɓangaren nan uku, kudu, arewa da gurmaɗa, dambe in babu dabi to dambe babu dambe. In aka ce dambe babu wannan gabar ta dambe, babu dambe. Amma muna so mu samu ra'ayoyinku a comment, da Allah ku gaya mana ra'ayinku, shin wannan dambe na Autan Mamman da Garkuwan Cindo me kuka fi sha'awa? Shin a datsa damben ne a hana su dambe gaba ɗaya, ko kuma a'a a tsagaita damben, shi Mamman Bashar Ɗanliti wanda a gidansa ne kusan wannan dambe aka fi a ja lokaci kafin a ƙara damben saboda yanayin yanda ake damben ana yin kare jini biri jini? Meye ra'ayinku a comment, kuma ku taya mu sharing wannan tattaunawa domin saƙon ya isa duk inda ake so ya isa. Shin a daina a datse damben ne ko kuma a tsagaita? Muna so ku gaya mana ra'ayinku a comment. To zan ba da lokacin kiran waya Kamar yadda akwai wani bawan Allah da ya kira mu a waya, wanda shi ne muka karya, kusan ma da iya zan iya cewa da shi muka karya a wannan safiya ta Asabar, domin mu ji ra'ayinsa, mu ji shin cewa ya ce yana da magana. To amma zan ba shi dama. Kamar yadda na gaya muku, wannan aiki aiki ne wanda sai ka yi, sai ka lalubo kowane ɓangare, sannan domin shi ake kira balance. Za mu lalubo Mamman Bashar Ɗanliti domin mu ji ra'ayinsa, mu ji shin menene hujjojinsa a matsayin meye dalilansa na yin barin wannan wasa da ake yin sa tsakanin Autan Mamman da kuma shi Sarki Garkuwan Cindo, wanda mutane suke ta kiraye-kiraye cewa a hana wannan dambe, a'a wasu kuma suna cewa a'a a ba da lokaci kafin a ci gaba da wannan dambe, wasu kuma to ga shi mun samu kiran waya daga wani daga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To yanzu muna kai tsaye muna tattaunawa da a wannan shiri namu na faɗin ra'ayi. Da farko za ka faɗi sunanka.
Sunana Abdulbasiru Dutsen Ma.
Abdulbasiru Dutsen Ma, wane ɓangare kake a harkar dambe kake goyon baya a matsayinka na supporters?
Ni Jamus ne, Arewa.
To Jamus ne kai, Arewa. To na san wanne batu kake so ka yi akan wannan a wannan zaure namu?
To ni ƙorafin da nake so in yi, ina so in yi jan hankali ne ga game da damben Kano ma gaba ɗaya.
To menene damben Kano yayi maka, menene kake so ka ga an yi a damben Kano, jihar Kano?
Complaint ɗin da nake so in yi, ina so in gane shin a Kano menene matsalar damben Kano ma gaba ɗayanta? Saboda kwanan nan bayan sallan nan akwai abubuwan da suka faru wanda a Kano wanda wasu gidajen damben hakan baya yiwuwa. Kamar damben da ya gabata wanda aka yi da Autan Mamman da Garkuwar Cindo.
Haka ne.
Wanda wannan damben kowa ya ga damben nan, in ka maimaita damben nan ka maimaita shi, za ka ga bugu ne ya kai Autan Mamman da ya kai Garkuwar Cindo kasa ya gwiwa. Kuma shi a doka ta dambe ba wai gwiwa ba, hannunka in ya shari kasa kisa ne.
Haka ne.
Sannan su masu shari'a sun sani kisa ne. Wannan rafali ya hura ya ce ba kisa. Wannan da ƙarshe dai ya ɓata wannan kisan, ya sanadiyar da shi Autan Mamman ya ma Garkuwar da wani jahilin bugu wanda ko ɗan ɗan shi bai ma wannan bugu. Don irin wannan bugun da wannan bugun gara a ce an ba da kisan.
Haka ne.
Na biyu, secondly, shi kuma Alasan da kuma Garkuwar na again, shi ma last week ne wannan.
Haka ne.
Ya jawo shi sai ya zauna saboda me? Ai shi da ya zauna Garkuwar dan ya san jawo shin da aka kila wani mummunan bugu za mu ya ce to gare ya zauna. Sai ya zauna, wai nan ma aka ce ba kisa ba ne ya jawo shi. To a dambe da ake halbi a gwara kai a yi cizo, sai a ce dan mutum an jawo shi ya faɗi ba kisa ba ne.
A dambe babu cizo.
To sai kuma na To ai wallahi ka tambaye su.
Sannan kuma babu gware.
Malam Ali, ka kalli damben, akwai damben da na gani da Jafaru da Sanin gidan ɗan kan da shi Sanin yana raye, Jafaru ya rasu, Allah ya ji rai. Ka tambaye shi akwai damben da suke da Jafaru, Jafaru ya gwara mai kai ko bai gwara mai ba.
A ina gaya ko da mutum ya yi, babu shi cikin dokar dambe. Haramun ne a dambe kai cizo, haramun ne kuma kai gware.
To amma wasu sukan yi wannan.
Eh, amma dai amma haramun ne.
Ko kuma a bashi ma wancan lokacin kila dokokin da saboda na ganin dokokin da ke akwai da yanzu babu su. Dokokin da ke akwai yanzu da kuma babu su.
Haka.
To saboda haka da ko dan kallo zai tasowa da gudu zai raba dambe, wannan ma ba dan dambe ba. Yanzu kuma dole ya raba ma ba dan dambe ba, ma dan damben ma an hana shi.
Haka ne. Yanzu ko mai gidan dambe ba zai zo ya raba dambe ba, sai alƙalin wasa.
Yawwa, to kaga sai jiya ma again. Jiya Bahagon Alkansila wannan damben nasu da Alasan ya faɗi. Shi ma aka ce ba kisa ba ne ba. Sannan in ka kalli gidan damben Maraba da na daidai da na Katsina da na Sokoto, ba a cika samun irin wannan matsalolin ba a gidan damben Kano. To me yake kawo wannan matsaloli?
Haka ne.
Ba dai Kanan nan kaɗai ake dambe ba, kuma ita ana da mata kira cewar ita Kano jami'a ce ta dambe. To amma me ya sanya in rafalin interest gari yana da wani ra'ayi ko wani opinion nashi, ai kaga bai kamata ba a ce a kawo shi kuma a ce shi zai shi rafali. Ana son mutumin da zai tsaya kawai gaskiya, adalci zai.
Da ake so a garafali kenan.
Haka ne.
Sannan su mu mutanen mu na Jamus ba mu da wasu manya ne kamar irin su Alhaji Yahaya Kashi Ankari, su da suke iyaye a Gurmada. Su dan saboda in su ne ba su da musu wannan abu. Ban ma taɓa ganin ɗan Gurmada ya kisa ko na wasa ba ne an ce ba kisa ba ne.
Haka ne.
Amma 'yan Jamus da suke yin kisa a ɓata musu kisa, wallahi bai kirguwa. Saboda gaskiya kwanan nan bayan sallan nan ni ji nike kamar in hunce ko kuma in zo kanan da kaina ni in samu ɗan litima dai in mai magana in ce, mai gida, eh, me ya sanya ake mana haka? Mu ba mu da kowa ne.
Haka ne. To, Malam Nafi'u kace sunanka ko?
Abdul Basiru.
Malam Abdul Basiru daga Dutsen Ma. Bara mu ɗauki Eh, to bara mu ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya.
Amma ina wa Lagos yanzu.
Bara mu ɗauki damben Autan Mamman da Garkuwan Cindo. Mu fara fashin baki a kansa. Damben Autan Mamman da Garkuwan Cindo dambe ne wanda kace Garkuwan Cindo ya faɗi ko alƙalin wasa bai bada
Ya daga
ya yi gwiwa, alƙalin wasa bai bada kisa ba. To ka gani, su alƙalan wasa kamar ƙila sun fi ku kallon ku 'yan kallo, wanda ƙila ba ma ka ba a gaban ka aka yi wasan ba, ƙila a waya kake kallo. Ƙila ya fi ka kallon haƙiƙanin me yake faruwa a damben, saboda su dai kafin su shiga, kafin su faɗo, su shiga filin nan su fara hura wasa, sai sun yi rantsuwa cewa za su yi gaskiya, ba za su ci amana kowane ɗan dambe ba kafin a ba su dama su hura wasa. Sannan kuma ana bin ra'ayin 'yan kallo ma, a kamar misali a jihar Kano na ga ana bin ra'ayin 'yan kallo ma, sai an tambaye su cewa wanda alƙalan wasan kamar su uku ne, sai an ɗaga hannun wannan an cewa kuke so ya hura, in suka ce ba san sa a kau da shi, sai an ƙara ɗaga hannun wannan a cewa kuke so ya hura wasa, in suka ce ba san sa a kau da shi, sannan har su zaɓi wanda suke so ya hura musu wannan wasa. Kaga ra'ayin su 'yan jihar Kano, 'yan kallon jihar Kano, kaga suna son ƙila wanda yake hura musu wasan. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, shi damben Autan Mamman inda shi Garkuwan da kamar yadda kake cewa an yayi gwiwa ba a ba da kisa ba. To ban ce eh, ban ce a'a bai yi gwiwa ba, ban ce kuma eh lalle yayi gwiwa ba. Amma su alƙalan wasa su suka fi kowa sanin menene dalilin da ya sa ba su yi ba su ba da wannan kisa ba.
Ba su ba da wannan kisa
Kila babu wani interest, amma kai a matsayinka na ɗan kallo za ka ga cewa kila akwai interest na shi a alƙalin wasa kenan a harkar dambe. Abin da nake so su 'yan dambe, su ku masu kallo su ku fahimta abu ɗaya ne zuwa biyu. Abu na farko shine tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, in suna dambe zaka ga shi kansa ɗan dambe idan misali bai ya yi kisa, kuma shi ma a ƙashin kansa yana jin cewa wannan ba kisa ba ne, ai daga reaction ɗinsa kana iya ganewa. Duk ɗan damben da kaga an taka dambe ya buge mutum kuma ya tsaya yana so a ƙara koma da mato, shi kansa ya yarda wannan ba kisa ba ne. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, zaka ga idan shi ɗan damben da aka buge ɗin, in har kisa ne ya yarda kisa, za ga in an tashi ai baya ciya a koma, ya yarda kisa ne. Da yawa na san kuna kallon irin wannan abun ko ku 'yan kallo, haka ne? To To ana samun irin wannan matsaloli ɗin.
Haka ne.
Sannan abu na biyu, bara mu tafi damben Alasan da Garkuwan Cindo.
To yanzu wannan fashin bakin da ka fahimtar da ni, ni ma ina da magana a cikin magana ka da kai.
To ina jin ka.
Wato ka ce shi rafali har ma tana kaiwa ya rantsuwa cewar zai yi gaskiya. Ko kuma mu ɗan kallo mu zaɓa mu ce wane muke so, ko masu uku ne, a ce to ga wane, ga wane, ga wane, wa kuke so muku huri, ya mace to mun yadda da wane. To kaka manta shugabancin ƙasar mu ma da ake mace wane muka zaɓa, mu je mu ɓata lokaci mai botin, kuma ya zo ya yi ra'ayin kanshi a mulkin.
Haka ne.
To su ma ɗin za su iya su canja tunda sun ga kasai dama can saman mu ba doka gare ta ba, su ga in suka ga ma diga duk abin da suka ga dama suka yi a gidan dabban, suna da tabbacin ba ma abin da zai faru. To ni a nawa lissafin kenan, saboda ai wannan damben na Garkwacin da Autan Mamman, shin in mutum a dokar dambe in mutum ya gwiwa kisa ne?
Idan kai in dai dan yatsan kama in ya taba ƙasa kisa ne, ba wai kafa ka tai gwiwa ba.
To wannan damben da wannan kisan da ya ma hana ma na Autan Mamman, gara a ce ya bada kisan.
Haka ne.
Akan bugun da jin wallahi tallahi Garkwacin da yanzu kila inda kana magana da shi ka tambaye shi wahalar da kai, wallahi ban tunanin ya taɓa shan wahala da ya sha irin wannan damben. Cin bugun shi bawan Allah nan huska shi ta yi luhu luhu, Idan shi bai budewa. To da irin wannan bugun, billahi lazi gare ya faɗi.
Haka ne. Haka to Abdul, kamar yadda na gaya maka, bara mu tsallaka mu tafi kan damben Alasan da wanda aka fafata jiya a jihar Kano, jiya Ladi. Tsakanin Bahagon Ali Kamsila Babba. Damben Bahagon Ali Kamsila Babba, an ka kalli damben zaka ga kamar yadda alƙalin wasa ya ce ya riga ya hura, zaren Alhassan ya kwance. Ya riga ya hura wasa, ya hura a tsaya, Alhassan bai tsaya ba, ya ci gaba da bugu. Kuma a dokar dambe, kamar yadda na gaya maka, idan alƙalin wasa ya hura, ya hura, ana dambe ya hura, to yana buƙatan ku 'yan dambe ku tsaya. Idan ka kalli damben zaka ga quite alright, lalle alƙalin wasa ya hura wannan wasa, ya hura cewa su tsaya, su tsaya, amma Alhassan bai tsaya ba, ya ci gaba da dukan shi Bahagon Ali Kamsila, Bahagon Ali Kamsila ya dafa. To kaga tunda ya hura, a nawa fahimta fa, a fahimta ta kuma da dambe, ina ganin cewa lalle alƙalin wasa ya hura kuma kowa ya ji wannan hurawar. Kila kai ma in ka saurari, in kalli bidiyon, za ga lalle ya hura. Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, na abun ganin, amma ban kula ba sosai, amma a bashi ya hura din.
Eh, a ya hura, an ka kalli bidiyon za ga lalle tabbas ya hura, ya hura shi yana cewa tsaya tunda zaren Alhassan ya kwance. Sannan abu na biyu shine bugewar da Alhassan din yayi ya wannan shi wannan bugewa, kaga shi ma da farko alƙalin wasan bai ba da kisa ba ko? Na wanda shi Bahagon Alkamsula ya buge Alhassan, ai alƙalin wasan bai ba da kisa ba, ya ce akwai daga kafa. Sannan daga ƙarshe aka zo aka dama a ƙa'ida in aka yi dambe aka ta zo da tangarɗa irin haka, ana zuwa a karɓi a duba kamarorin 'yan jarida, a duba a ga menene matsala. In an san abu ya zo da gardama, idan mai horar da wancan ɓangare ya kawo ƙorafi, ya yi protest kenan, ya kawo ƙorafi, za a zo a duba bidiyo a ga menene matsala ɗin. To an zo an duba bidiyo, an ga lallai akwai duka a ciki, sai shine shi mai gidan dambe ya ce lallai wannan kisa ne kamar yadda aka duba bidiyo. Ka ji dalili kenan. Ka fahimta?
Na fahimta kuma na yadda da wannan magana.
Yau dalilin da
sa da alƙalantar da aka yi da aka je aka duba.
Yau da aka je aka duba bidiyo. To wannan sannan ina so bara mu ɗauko batun damben Autan Mamman ɗin da garkuwancin da wanda mutane suna ta ƙorafe ƙorafe cewa a'a, wannan damba ma gaba ɗaya.
Mun yi ƙorafi akan wannan.
Yawa, wannan damba wasu suna kiraye kiraye ma a tsagaita wannan dambe, a ɗan ja lokaci kafin a ce an zo an ci gaba da wannan. Ko wasu ma suna ce a'a, wai shi damben ma gaba ɗaya a dakatar musu da dambe, wato a hana su dambe saboda damben ana yin kare jini biri jini.
Ya damben ya zama kamar na gaba, yana so ya
To sai ni kuma na ce ai dambe, in dambe babu gaba to babu dambe. Duk damben aka ce babu dabi, in aka ce gaba ba ana nufin gaba na zan halaka ka zaka halaka ba wannan ba, a'a, gabar dambe in aka ce gabar
dambe. In ka bincika tarihi, shi Autan Mamman da garkwacin da dole su yi bakar gaba. Saboda ai kaga ko Mamman da Garban Takalabi ai ba jituwa nan
ma. Akwai gaba tsakanin su, yauwa.
Akwai gaba baka.
Yauwa, to kaga in ka fahimci wannan zaka ga can aka ce masu cewa a daina, a hana wannan dambe, a wasu na a dakatar da shi, a kaza kaza. To zaka ga an aka ce in dai za a ce duk damben da za a dinga irin wannan dabi din, irin wannan gabar damben, za a ce a dakatar da shi. To da ƙarshen wataran damben za ta mutu, ya zama kwata-kwata 'yan damben sun koma abota da junansu ko ƙawance ko abin da ya kama da haka. Ka fahimta? Don haka ne ita dambe dole sai da dabi, dole sai da gabar dambe. Ita ce dambe ta fi kyau. Za ga ku 'yan kallo kanku kun fi son gabar dambe.
Ya fi armashi.
Yauwa, ya fi armashi, kaga haka ne. To muna godiya Abdulbasi ko?
To ina fatan Allah sanya dai mutanen Kano su saurari wannan korafin namu kuma su sake duba a ƙara kamanta adalci kamar yadda ake yi.
Haka ne, gaskiya ne.
So saboda gaskiya ya irin wannan korafe korafen ba wai ni kaɗai ba ne ba, wallahi ni nan majalisar da muke nan gurin, muna nan a Abeokuta nan Ogun State. Wallahi in duk daga dai yan gurum haɗa ɗin a majalisar tamu sai yan Jamus sai Kudawa.
Haka ne.
Kuma muna kallon dambe sosai sosai. Saboda yanzu dambe ya wuce wa ku ne kuke dora shi, kila ya wuce tunanin ku, ko da ke bai ma wuce tunanin ku ba, kuna ganin biyu wasu nan kuke samu.
Haka ne, dambe ta zama duniya, ta zama duniya
yanzu. To ta zama, ya zama dambe ya zama international abin gannan. To kaga bai kamata ba a ce ana yin abu wanda zai kasance su yan kallo wani ya bata lokacin shi ya sa data, ya bata lokacin shi ya tsaya ya kalla, kuma a zo a yi abin da wanda yana ganin a ran shi sai tunanin kamar san rai ne.
Haka ne.
Dan shi wannan damben da kai banda yanzu da kai mun bayanin, ban ma fahimci cewar an je an duba ba, an je an duba ba tsakanin shi Alasan da Bahagon Alkansila Babba.
To amma tun da an yi haka, ni ma na sallama.
To muna godiya.
Amma haka wancan damben na Garkuwar Tindo da Alasan, na Garkuwar Tindo da Autan Mamman, wannan damben har yanzu ni dan inda zan samu kamar mutum irin kamar 50 masu fahimta ta, to da zanga-zanga ma za mu tada kisan nan, sai an dawo da shi an bada shi.
To a huce haka. To muna godiya Abdulbasi na ɓangaren Jamus. To Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji ra'ayin Abdulbasi kenan daga ɗan jihar Katsina Dutsen Ma, wanda ya faɗi ra'ayinsa.
Madalla.
Kuma kamar yadda na gaya muku, suna ta kiraye kira, za mu gayyato Mamman Bashar Ɗanliti a wannan zaure domin shi ma mu ji ya yi wa 'yan kallo fashin baki a wannan lokaci. Masu kallo, kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad Bi Salam.